Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, yau insha Allahu muna 14 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekaru 1443, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekaru 2022. Kuma wannan ita ce Juma'a ta 37 a cikin wannan shekara. Har wa yau Juma'ar da ta gabata da waccan ta bayanta an yi ta bayani kan abubuwan da suka shafi azumi, me da me ya kamata a yi, menene da me bai kamata a yi ba. Har wa yau wannan huɗubar matun da cikin azumin muke, za mu ci gaba da tunatar da kawunan mu kan wasu daga cikin falalolin da suke cikin azumin watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma na shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shugabanmu Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mu sani cewa lallai daga cikin manya-manyan abubuwan da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na daga ibadoji bayan tauhidi da kuma sallah, to ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da manzon Allah ya zo mana da shi a addinin Musulunci shine azumi, kuma azumin ma azumin watan Ramadana, wanda shi wannan wata na Ramadana cikinsa ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Kullum malamai su ne mana bayani, ba wai ana nufin saukowar da mala'ika Jibril yake yi ma manzon Allah, yana bashi ayoyin Alƙur'ani ya koma, ya bashi ayoyin Alƙur'ani ya koma, ba shi ne wannan saukowar da aka yi cikin watan Ramadana ba. Akwai wani ɗaki da ake kira Baitul Ma'mur, can saman sama ta bakwai. Cikin wannan masallacin a kowace rana ana samun mala'iku 70,000 suna shiga masallacin suna yin ibada. Idan suka fita washe gari, wasu mala'ikun 70,000 na daban za su zo su shiga a rana ta gaba. Su ma idan suka yi ibada ta kwana ɗaya, washe gari idan suka fita, wasu mala'ikun ne za su zo 70,000. Haka abin yake gudana, babu wani da ya taɓa shiga cikin mala'ikun wanda zai ƙara dawowa ya zo ya sake shiga ya yi ibada. In yayi wannan ya wuce, sai dai wasu kuma su shigo. Ka ƙirga 70,000, 70,000, 70,000, tun ran da Allah ya halicci duniya har ranar da za a yi tashin alkiyama, haka mala'iku 70,000 za su yi ta shiga suna yin ibada. A wannan guri akwai abin da ake ce ma Lauhul Mahfuz, allo mai daraja, wanda a jikinsa ake rubuta ma kana wa ma ya kunu, duk abin da ya kasance da abin da zai kasance da wanda bai kasance ba, nan Allah yake tsara abin sai ya rubuta. To daga wannan gurin Allah subhanahu wata'ala ya ba mala'ika Jibrilu Alqur'ani gabaki ɗayansa hizifi 60, ya ɗauko ya zo nan sama ta farko, saman duniya wannan ta ɗayan nan, akwai wani ɗaki da ake kira Baitul Izza. To a wannan Baitul Izza mala'ika Jibril ya zo ya tara Alƙur'ani izu 60. To daga wannan ɗakin Baitul Izza shine ya rinka ɗaukowa kaɗan kaɗan yana kawowa duniya ga annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har tsawon shekaru 23. To Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani a cikin Ramadana, shine sauko wannan daga Baitul Ma'mur zuwa Baitul Izza. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ya fifita wannan wata na Ramadana, ya sanya Alƙur'ani ya zama shari'a kuma ya zama mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya tattaro shi ga baki ɗaya cikin watan Ramadana ya sauko shi. Allah subhanahu wata'ala yana sane da abubuwan da muke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mana, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma inda a ce za ku yawaita yin azumin nan, to yin azumin nan shine alkhairi a gare ku da kun san falalar da ke cikin yin azumi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad, wanda shine zababben Allah tabaraka wa ta'ala ga wannan al'umma, kuma shine shugaban dukkanin wasu masu tsoron Allah, kuma shine shugaban talikai na duniya baki ɗaya.
Wanda shi manzon Allah shi ya faɗa cikin wani hadisinsa, yake cewa as-sawmu junnatun, shi azumi wannan da kuke gani garkuwa ne, garkuwa ne. In aka ce garkuwa ta ɓangaren mayaka, in aka ce garkuwa to kamar shugaban tawagar yaƙi, duk ƙasar babu mai yaƙi kamar sa, shi a garkuwa. In za a tafi don kariya ga ƙasa, to garkuwa ake sawa a gaba. Ana cewa garkuwan yaƙin ku ya faɗi, to jama'a shikenan, kuma sai a rungumi ƙaddara. To azumi garkuwa ne. Wace irin garkuwa? In za a tafi yaƙi kuma kowa yana riƙe da tashi garkuwar, haka ake riƙe da ita, tana da faɗi kamar tire ko kamar faifai ko ma fiye da haka, mai tsananin ƙarfi wanda takobi ba ta iya hudata. Ga takobinka a hannu na yaƙi, ga kuma garkuwarka ka riƙe. In an kawo maka sara ka kare, in an kawo ka kare. Takobi za ta taɓa ka? Ba ta taɓawa. Kai ko kai amfani da taka ka kai naka harin. To azumin garkuwa ne a gare ka. Garkuwa ga me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce garkuwa ce ga yaƙi. Yace sannan kuma cikin wannan watan mu yawaita yin sadaka, domin ita ko sadaka tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nara. Ita ko sadaka komai kankantar ta idan ka yi ta, to tana kankare maka manya-manyan zunubai kamar yadda ruwa yake kashe wuta idan an kunna wuta. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mu sani cewa ya ku yan uwa musulmi, falalar azumi a wajen Allah sananniya ce, sakamakon da Allah ke bayarwa kuma domin wanda ya azumi mai girma ne. Ladan da Allah yake bayarwa ko mai tarin yawa ne, wanda idan kai aiki guda ɗaya Allah yana baka ladan irin aikin sau 10. Yace to amma duk wani aiki da za ka yi da Allah zai baka lada naka ne, amma banda azumi, in ji Allah. Yace azumi nawa ne, kuma ni kaɗai na san yadda zan saka ma bawana da ya azumin domina, ni kaɗai na san irin ladan da zan bashi. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wallahu indahu husnul sawab. Allah a gurinsa akwai lada wanda yake shine mafi kyau. Duk wani lada da ake bayarwa mai kyau mai kyau, to gurin Allah shine mafi kyau ga wanda ya azumi. Kuma Allah bai zaluntar kowa, abinda duk kai na lada Allah zai cika maka ladanka. Dan adam ya bar cinsa, ya bar shansa, abincinka ka bari, abin shanka ka bari, ba dan kowa ka bari ba sai domin Allah. To Allah subhanahu wata'ala kuma zai ciyar da kai daga kayan marmari na gidan aljanna, kuma Allah ya shayar da kai da ruwan salsabilu, ruwan daɗi. Wannan ruwan idan mutum ya sha shi ba zai ƙara yin kishi ba na ruwa har abada. In kaga mutum ya sha ruwa sai dai dan marmari, amma ba dan kishin ruwa ba. Allah subhanahu wata'ala ya shayar da mu wannan ruwan. Dan adam ya hana kansa duk wata sha'awa da sha'awar jin daɗin duniya. Kana da iyali, kana da mata wadda Allah ya halatta maka ka je mata a duk lokacin da ka ga dama, amma saboda ibadar azumi ka kasa yin wannan, ka nisanci wannan abin duk ba don komai ba. Ka kame kanka daga faɗin ƙila wa ƙala, ka ce na ce ko jita-jita. To sakamakon wannan abin da kai, Allah ba zai barka haka ba. Allah kuma zai aurar maka da matan hurul ini na aljanna. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a kujerarsa ta daraja ta imani a lokacin za a ɗaura aurenka da su a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da yawa za ka ga wasu suna kyamar warin bakin nan na azumi, har in wannan magana kana kyama, kai baka son ka zo kusa da shi. To ya kai mai azumi, kada ka yi bakin cikin wannan warin bakin da kake yi, ka yi farin cikin wannan warin bakin da kake yi. Domin wane ne ya ce ka yi azumi? Allah. Manzan Allah ya ce lakalufu fammi sa'imi, wallahi warin bakin mai yin azumi atyabu inda Allahi min rihil misk, wallahi ya fi kamshi, ya fi daɗi a gurin Allah fiye da kamshin turaren almiski. Ashe warin bakinka farantawa Allah rai yake yi fiye da kamshin turaren almiski. Ashe Allah na jin daɗin wannan abin.
Don haka kai farin ciki in ka samu asuwaki kayi, babu laifi a cikin watan azumi don kayi asuwaki. In ka sa brush ma ka goge da makilin, babu laifi, matuƙar wannan abin bai shige ta makoshinka ba. An gane abin? To saboda haka in baka gogen ba, wannan warin bakin Allah yana son sa. Kar kai bakin ciki da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka cikin azumin. Mu sani cewa Allah ya sanya azumi ya zama hanya ce ta tsira da samun nasara ga al'ummar musulmi. Allah ya sanya azumi domin ya zama wata hanya ce ta yaye wasu cututtuka da rashin lafiya daga jikin al'ummar musulmi. Mu sani cewa wanda duk ya da'a ga Allah ya yi azumi, to darajarsa da matsayinsa a gurin Allah ta fi ta wanda bai yi ba. Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Ba sa yin daidai da mutanen wuta da mutanen aljanna. ‘Yan wuta su ne waɗanda Allah ya ce a yi azumi suka ƙi. ‘Yan aljanna su ne waɗanda Allah ya ce a yi suka ce mun bi mun kuma yi. Allah ya ce to da waɗanda suka ƙin da waɗanda suka yi ba za su taɓa zama daidai ba. Allah ya ce ashabul jannati humul fa'izun. ‘Yan aljanna su ne waɗanda suka samu babban rabo suka tsira, masu yin azumi domin Allah kenan. Mu sani cewa ya ku ‘yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya tanadi aljanna ga masu yin azumi. Kuma manzon Allah subhanahu wata'ala ya ce in suka shiga aljannan nan bayan sun ɗanɗana wahalar yunwa da ƙishin ruwa da makamantansu wanda azumi ya hana su, Allah ba zai bar su haka nan ba cikin aljannan. Allah ya ce lahum fi ma yasha'una fiha. A gare su Allah ya tanadar masu duk wani abin da suke buƙata na jin daɗi a cikin gidan aljannar tasu. Allah ya ce kuma waladaina mazid, kuma wallahi a gurinmu akwai wani abubuwa na ƙari da Allah zai yi ta ƙara masu har sai sun ce Allah mun gode, ka yi gama mana komai ya Allah. Allah ya samu dace. Azumi ba an sanya mana shi don a wahalar da mu ba ne. Allah ya sanya mana shi domin ya ƙara tsarkake mana zuciya. Ya 'yan uwa musulmi, mu sani cewa ayyukanmu na alkhairi cikin watan azumi ninninka mana ladan ake yi. Wata ibada da za mu yi, ninka mana ladan da za a yi. Wata sadaka ko wata kyauta ko wani alkhairi da za mu yi, ninninka mana ladan ake yi a ciki. Mu yi riko ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zama muna bin umarnin abin da manzon Allah ya ce cikin wannan watan gwargwadon iyawarmu. Mu sani cewa watan azumi wata ne wanda Allah ya wajabta mana kamewa daga dukkanin nau'i na abubuwan da zai karya mana azumi. Ba wai cin abinci ko shan abin sha ko kusantar iyali su ne kaɗai abubuwan da suke karya mana azumi ba. A'a, akwai ƙarya, akwai giba yi da mutane, akwai annamimanci, gulma, akwai shahadatu zur, shaidar zur. Baka ji ba, baka gani ba, ka zo ka yi rantsuwa ka ce eh kaza kaza ne. In kana yin irin wannan cikin azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kai dai baka yi azumi ba kuma baka ci abinci ba. An gane maganar? Ka wuni da yunwa, ka wuni da kishin ruwa, amma kuma baka yi azumi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisi ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda duk bai bar magana zur ba, shaidar zur ko magana zur ta ƙarya ko magana zur ta giba ko magana zur ta annamimanci, duk wanda bai bar irin waɗannan maganganun ba cikin azumi, manzon Allah ya ce falaisa lillahi hajatun, Allah ba shi da wata buƙatar fi an yada ta'amahu wa sharabahu, akan wannan mutum ya bar cin abinci ko ya bar abin sha, Allah bai da buƙatar wannan. Kenan barin cin abincinka da barin shan abin shanka da kai, in dai kana gulma ko ƙarya ko giba ko annamimanci ko shaidar zur, to azuminka kawai kai dai ka wahalar da kanka ne, babu ruwan Allah da azuminka. Allah ya tsare mu. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye bakinmu. Ashe kaga baya ga atifa ta rahama da tausayi da Allah ya sanya mana Wajen taimako da agazawa ga marasa shi cikin watan azumi. To kuma Allah ya ƙare tsare zukatanmu da bakunanmu da gaɓuɓɓanmu daga aikata wasu miyagun ayyuka. Idan ko ba mu bari ba, to Allah bai buƙatar azumin namu ma. Duk wanda bai kare bakinsa da harshensa da idonsa daga aikata ko kallon abubuwan da aka haramta na alfasha da zunubai ba, to fama afṭara wala sama, bai ci abinci ba kuma bai yi azumi ba. Ashe rashin cin abincin nasa yunwa banza ya yi. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Mutum yana iya wahalar da kansa kawai da yunwa da kishin ruwa, mutukar bai bar irin waɗannan miyagun ɗabi'un ba. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "As-sawmu junnatu ahadikum minan nari." Azumi garkuwar kowane ɗaya daga cikinku ne daga shiga wuta. Kariya ne gare ku daga shiga wuta in dai kuna yin sa domin Allah. In ma baka gane ba, ya ce ka junnati ahadikum minal qital, kamar dai yadda ɗan uwanku yake riƙe garkuwa wajen yaƙi, kariya don kada a sare shi, to haka azuminka yake zame ma garkuwa daga shiga azabar wuta in dai kana yin sa domin Allah. Wannan ya tattara da na Ramadan ne da kuma sauran na nafilfili idan kana yi domin Allah. So da yawa za ka ji wani na cewa, "Ai wallahi ni azumin nan in ba dan na dole ne ma da ba zan yi ba." To ka canza wannan ra'ayin, ka gina ma zuciyarka, ka saba mata yin wannan azumi na taɗawu'i. Shi ma yana da matuƙar alfanu ga rayuwarka, domin duk wasu ƙananan cututtuka da ke zama cikin mutane, wallahi in kana yin azumi, wallahi ba guduwa suke yi su bar gurinka da wuri. Ƙananan cututtuka waɗannan duk tserewa suke ce, wallahi nan ba gurin zama ba ne. Amma kullum cika ciki, kullum cika ciki, kasala, rauni, yawan bacci, rashin yin ibada, wallahi duk sun samu gurin zama a tare da kai. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Sai hadisin ƙarshe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita mana. Ina ma a ce da yawan mu suna kiyayewa, domin mafi yawa daga cikinmu ba su damu da kulawa da wannan abun ba, kuma yana da muhimmanci. Inda mun gane muka dukufa kowa yana yi, wallahi da mun samu wata kariya ga wasu musibin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatun la turaddu." Lalle ga dukkanin wani mai yin azumi, yayin buɗe bakinsa, lokacin da zai yi buɗe baki, Allah ya ba shi dama ya yi addu'a a wannan lokacin. Idan ya yi addu'an nan, wannan addu'ar da'awatul la turaddu, wallahi addu'ar ba a mayar maka da ita, Allah sai ya karɓa. Daidai lokacin buɗe bakinka, kai ka isa ka ce ba ka da wata matsala a nan duniya? Ka isa ka ce ba ka san akwai matsaloli na rayuwa ba a yanzu? To ga hanyar magani, ga hanyar kwaranya wannan matsalolin. Daidai lokacin buɗe bakinka, kafin ka yi buɗe bakin, daga hannu ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka gaya mashi matsalolin. Manzon Allah ya ce wannan addu'a la turaddu, wallahi ba a mayar da ita, sai an karɓe ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga yau mu kwatanta. In ba ka yi, wallahi wani saboda yunwar da kishin ruwan ta addabe shi, ga ruwan nan Allah Allah yake ji ladan ya kira, ladan na kira, wallahi wani ko bismillah baya yi. Addinin Musulunci addini ne mai tsari, jama'a. Addini ne wanda ke duk abin da za ka yi 24 hours, awoyi 24 na kwana ɗaya da kake da su, awoyi 24 sau 7, awoyi 24 sau 30, ba wata ba kenan, awoyi 24 sau shekara, duk manzon Allah ya tsara mana yadda ya kamata mu gudanar. Wallahi hatta sa riga da cire riga sai da manzon Allah ya koya mana. Sa takalmi da cire takalmi sai da manzon Allah ya koya mana. To lokacin buɗe baki ma akwai abin da manzon Allah ya koyar da mu. Mu dage mu kwatanta mu ga abin da Allah zai yi mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadar mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka saurari kukanmu, kana ji ya Allah. Matsalolin da suke addaban mu, ya Allah ka yaye mana su, ya Allah ka yaye mana su.
Allah ka tausaya mana, ya Allah. Allah, mun yi laifi iri daban-daban wanda mu, ya Allah, da rahamarka, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka tausaya mana. 'Yan kasuwarmu, don Allah, don Allah, don Allah ku ƙara rage abubuwa, ku tausaya ma al'umma, sai Allah ya tausaya muku. Kar ka ga kana ta ƙara bunƙasa, kana tara riba, kana ƙara zama hamshaki. Nan duniya ne, barin su ake yi. Wallahi in ka kuntata ma al'umma cikin Ramadana, wallahi dukiyar ba za ta amfane ka ba, kuma wallahi sai ka je ka gamu da fushin Allah a ranar gobe alkiyama. Wannan ma in Allah ya ƙyale ka tun daga duniyar kenan, ka yi ta jin daɗin. In ba haka ba, tun daga duniyar Allah zai kuntata ma rayuwarka. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Jama'a, mu yawaita yin addu'o'i. Akwai matsaloli, akwai matsaloli, an sani. Dare da rana a yawaita yin su don Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi ibadar mu cikin watan Ramadana. Allah Subhanahu wata'ala, in muka lura, ana cewa rana ita yau, za mu ce sauran kwanaki a ƙare azumi. Daga mun dawo rana ita yau ɗin, za mu ce sauran 'yan kwanaki a ƙare azumin Ramadana. Yana yiwa wani ya yi ta jin daɗin ƙarewar. To ba jin daɗin ƙarewar ba ne, a'a, ka rasa wani wata mai alkhairin da babu irinsa a sauran watannin shekara. Sannan kuma ka ƙara cinye wata ɗaya na shekarunka na duniya. In kana da sauran watanni 500 ne, to yanzu sauran watanninka 900, 499, za ka cire guda ɗaya. Haka haka za a yi ta tafiya, wata rana sai a ce babu kai, ka tafi. Allah ya shiryar da mu, jama'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Our sermon today, Jama'atul Muslimin, briefly it discusses some important aspects that we are expected to be doing within the month of Ramadan. The blessings which Allah Subhanahu wa ta'ala has preserved for us within the month of Ramadan. In every month of Ramadan, in every month out of Ramadan, whatever thing you have done, if Allah preserve 10 reward for you, but in the month of Ramadan, Allah will double it. Allah will give you 20 reward. In the month of Ramadan, you are expected to keep away from your bad utterances, telling lies, gossiping, backbiting, false witness, whatever thing that you will use your mouth in uttering. Allah Subhanahu wa ta'ala says you should guard and protect your tongue. If you fail to do so, it is assumed that you have not even fasted. Even if you have fasted, there is nothing for you in the month of Ramadan. That is what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, that whosoever did not abstain from bad utterances, it is not important for him. Allah is not interested in his fasting. You will only waste your time, waste your energy, but you don't have reward in the sight of Allah. Why? Because of your bad utterances. And that is why the month of Ramadan does not only clean away your heart as a result of giving good deeds to others, helping the needy, sharing sadaqah to others. It is not only that, but the month of Ramadan prevent your mouth, protect your mouth from bad utterances. We should fear Allah Subhanahu wa ta'ala within the month of Ramadan so that Allah Subhanahu wa ta'ala will continue to pour blessings on us. The Prophet sallallahu alaihi wasallam in one of his hadiths that inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watul la turaddu. For everyone that fasts, when he comes to the time that he will break his fasting, there is a period, a very short time that he is expected to observe prayers. Beg Allah Subhanahu wa ta'ala. That prayer that you will beg Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala promise not to return it back. Allah will surely accept that your prayer. We have a lot of problems. We have a lot of calamities that is going on now. This is the time that we are expected to beg Allah so that Allah will shower His mercies. Allah will shower His blessings on us. Allah will forgive us all our shortcomings. Allah will forgive and overlook our sins. Then Allah Subhanahu wa ta'ala will accept our ibadat and include us among the dwellers of paradise. May Allah Subhanahu wa ta'ala give us good in this world. May He give us good in the hereafter. May Allah Subhanahu wa ta'ala protect us from the torment of hellfire.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفرة والكافرين وانصروا عبادك الموحدين في أي مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.